To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun Ali Suwaga ya yi kaca-kaca da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda ya fito ƙuru-ƙuru yana zargin cewar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana son ya raba wannan ƙasa. Idan ba ku manta ba, cikin satin da ya gabata Ali Suwaga ya fara bijirowa da wayannan ƙudirce-ƙudirce, inda ya ce lalle yana zargin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu lalle yana son ya raba ƙasar nan tamu Najeriya. Sai dai tun daga wancan lokaci mutanenmu suka fito suka fara cece-kuce a kafafen sada zumunta, inda suka ce lalle wannan zargi da Ali Suwaga ya fito yana yi ba zargi ne na gaskiya ba, yana yin haka ne kawai domin ya ɓata ma shugaban ƙasar Najeriya suna, amma maganar za a raba ƙasa kwata-kwata ba ta taso ba, wanda kuma kowa ya san yadda ake fama a ƙasar nan tamu Najeriya. Lalle babban burin 'yan Najeriya shine a samar da tsaro, musamman ma 'yan arewacin Najeriya, tunda an ga yadda 'yan bindiga ko da wani lokaci suke bin mutanenmu suna kamawa suna kashewa haka kawai ba tare da an musu laifin komai ba. Sannan in sun kashe wasu kuma su ɗebi wasu su tafi da su daji inda za su buƙaci miliyoyin kuɗi, wanda kuma idan ba a ɗauki wannan kuɗin an ba su ba, to lalle ku da aka kama ɗan uwanku babu zaman lafiya, domin wanda aka riga aka tafi da su kai tsaye lalle 'yan bindiga ba za su kama su su kashe su ba, amma kuma za a saki faifan bidiyo inda za a ci gaba da dukan su, wanda kuma a ƙarshe duk wanda ya ga wannan faifan bidiyo to dole hankalinsa ya tashi, wanda kuma za ka ga duk yadda za a yi a samu a haɗa wannan kuɗi to lallai sai a yi an haɗa, ko da ko bara ne za a yi. Wanda kuma za ka ga duk irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, shugabannin nan namu kwata-kwata ba su taɓa fitowa suka yi magana ba akan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, wanda kuma talakawa sun riga sun zaɓe su ne domin haka. Tun da yanzu ni na tabbatar a arewacin Najeriya da ce 'yan ta'addan nan lalle za su daina sata, to jama'an mu za su samu dama da dama inda za su dinga shiga gonakansu birni da ƙauye, kuma suna zuwa suna nome-nome domin su samu abincin da za su ci. Sannan kuma mutanenmu masu sana'a ice, sannan masu sassaƙo allo, masu sassaƙo turmi da za su samu dama su ma su je su shiga daji domin su sassaƙo irin wayannan abubuwan. Abin da zai baka haushi, wayannan 'yan bindigan wani lokaci lalle suna shigowa cikin gari ana yin mu'amala da su a ɓoye, wanda kuma ba san cewa lalle 'yan bindiga ne ba. Wanda yanzu inda a ce wani ɗan bindiga in ya shigo cikin gari lalle mutane za su iya gane cewa lalle wannan ɗan bindiga ne, to ni na tabbatar mutane za su kama shi su ƙona shi. To amma hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, sai dai wani lokaci da yake yanzu wannan harka na garkuwa da mutane da ake arewacin Najeriya ta riga ta soma yin yawa. Wani lokaci za ka ga cikin wanda aka yi garkuwa da su in an sake su sun dawo gida, za ka ga wani lokaci tsautsayi yakan sa su ga 'yan bindigan wanda suka yi garkuwa da su, wani lokaci sai ga sun tona musu asiri, wanda kuma daga baya sai ga jami'an tsaro sun kama su. To amma mafi yawanci yanzu ana ganin mutum ko da ya aikin laifi irin wannan, lalle in jami'an tsaro suka kama shi to ana ganin aikin banza ne, tunda a ƙarshe lalle su wannan ƙungiya ne suke da shi, wannan 'yan ta'adda, wanda kuma a ƙarshe suna da lauyoyi, wanda duk lokacin da tsautsayi ya sa rana ta ɓaci aka kama wanda daga cikin su, to a ƙarshe za ga lauyoyinsu sun je sun tsaya musu a gaban alƙali. Wani lokaci an ba da belin su, wanda in an ba da belin nan nasu za ka ga sun je sun ci gaba da harkar ta'addancin su. Wani lokaci ma in an koma zaman kotun nan lalle shi dan bindiga ba za a ƙara ganin sa ba, sai dai a ga lauyansa, wanda kuma wani lokaci a ƙarshe an ɗauki miliyoyin kuɗi an ba lauya, a ƙarshe sai ba alƙali labarin cewa lalle wannan wanda ya mashi garanto, to lalle fa a ƙarshe shi dan bindigan nan ya riga ya gudu, wanda kuma a ƙarshe za a ga lauyan nan shi ma saboda yana da ƙungiya, a ƙarshe sai a ce lalle in an samu dama a kamo shi, in kuma ba a samu damar kamo shi ba to shikenan a haka za a ga wannan magana ta lalace. Domin dama ko da wani lokaci su 'yan bindiga sukan yi amfani da kuɗi ne duk wata matsala da ta dame su domin su yi wannan maganin matsalan. Domin kai talaka za ka ga ba za ka iya cire 10,000 ba yanzu ka sai wani abu wanda zai amfanar da kai. To amma kuma a ƙarshe sai ga sanadiyar wannan 'yan bindiga sun kama wani naka, sai ga in kana da kayan miliyan 10 haka za ka ɗauke shi lokaci ɗaya ka je ka lalatar da shi, domin dai ka samu lalle ka fitar da ɗan uwanka daga ƙangin da ya shiga. Sannan kuma abin da zai baka haushi wani lokaci ma, duk wannan kuɗi da wa'annan mutane za su karɓa domin su saki wanda suka kama, wani lokaci ma sai ga sun karɓi kuɗin sannan kuma ba biyan buƙata, wanda aka kama kuma a ƙarshe sai ga lalle ba za su sake shi ba saboda zalunci ne gashi nan kashi kashi, wanda ko da wani lokaci lalle irin wa'annan abubuwan da suke tasowa ya kamata a ce jami'an tsaro suna bakin iya ƙoƙarin su. Duk lokacin da aka ce an yi garkuwa da wani, in an zo an gaya musu, to ba ƙoƙarin da za su yi ba lallai su ce sai an ba su kuɗi, a'a, ya kamata su tashi tsaye ne su tabbatar cewa duk inda wannan mai laifi yake an kama shi an hukunta shi. To amma abin da zai baka haushi wani lokaci za ga in bindigar nan sun kama ka sun cuce ka, sannan kuma idan ka je wajen jami'an tsaro kai ma ka kai ƙara, za ga lallai ƙoƙarin da ake a ce ka ɗauki wani kuɗi ka ba da wanda za a yi tracking domin a ga inda 'yan bindigar nan suke, wanda kuma idan ka ɗauki wannan kuɗi ka ba da, ko da an yi tracking an gano inda suke, su fa jami'an tsaro kai tsaye ba fa zuwa za su je su Kamo wannan 'yan bindigan ba. A'a, su ma kawai za su gama cewa lalle an yi tracking kuma an gansu suna guri kaza. To amma mu yanzu tunda gurin daji ne, ba za mu iya tunkara wannan guri ba domin suna da manyan makamai kuma makaman su sun fi namu. Irin wannan labarin banzan shi zaka ji an zo ana ba mutanen mu. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Shekaran jiya na yi bidiyo akan cewa arewacin Najeriya za a raba arewacin Najeriya a cikin shekara 1.5 zuwa shekara 2. Mutane suna ganin kaman ƙarya ne, ko kuma wasu suna gani kaman mugun fata nake yi. Wanda na riga na tabbatar da cewa 'yan kudancin nan sun riga sun tsara. Kawai aikin ne yake zuwa a aikace, sannan kuma aikin yana zuwa a aikace, to za su kafa hujja da wannan hujjar sai su ɗauke komin su koma kudancin Najeriya. Ba wani na kawo ku ba, a ɗazu-ɗazu nan na ga labarin cewa 'yan ta'adda za su kawo hari Abuja. Ba a maganar wai Kano ko Kaduna ko Katsina ko Maiduguri, duk an wuce da tunanin wannan, ko Neja, duk an wuce da tunanin wannan. Duk wani state da kuke tunanin cewa a arewacin Najeriya an riga an gama da shi, za a iya kai masa hari a kowane lokaci, babu gate, za a iya kai mai hari. Ina ne ya rage? Abuja ce. Duk inda aka ce an fara taɓa capital, inda shugaban ƙasa yake, to ka tabbatar da cewa an shiga matsala. Kuma wallahi za su kawo harin, za su kai hari airport ɗin, za su kai hari gidan prison ɗin, za su kai hari kai har ma wasu barukoki ko na 'yan sanda ko na sojoji, sai sun kai harin. Kuma za su yi achieving, za su yi nasara. Ko ba su yi a wannan karan ba, to za su ƙara zuwa da ƙarfin su ne. Idan suka zo suka yi ɗaya, suka yi biyu, wallahi ba za su yi na uku ba, sai kaga capital ɗin ta tashi, an maida ta wani ɓangaren a kudancin Najeriya, wataƙila Lagos. Ana maida ta, shikenan, komai ya koma Lagos. Duk wasu 'yan majalisunmu da su waye da su waye, da ƙarfin bala'i sai an tayar da su, an maida su can. Me za a yi? Za a fake da tsaro. Babu tsaro. American daman ta riga ta ba da umarnin cewa daga yanzu ma mutanen ta su fara fita, su fara fita, saboda su suka shirya abin. Suna fara fita, me za a yi? Za a kawo da batun cewa rikicin kabilanci ko addinanci, ko kuma ana kashe Kiristoci, ko ana kaza ko ana kaza. Ƙarshe dai abubuwa kuma zuwa ƙara taɓarɓara abin da ko ina, kashe-kashen yayi yawa, sojojin ba su tsira ba, mu ba mu tsira ba, yan gudun hijiran ba su tsira ba, ko ina. To daga wannan lokacin fa su waɗanda suka kawo, waɗanda suka tsara abin, za su fara tunanin cewa to a raba Najeriya, mu ba za mu iya ba. Kai, in ba ku yi wasa ma, America din da kanta za ta ce ai duk mutanen ma da ake kashewa Kiristoci ake kashewa, saboda haka za a raba arewacin Najeriya, sun jawo matsalan saboda an haɗa Kiristoci da Musulmi ne. Ko da ni ban faɗa ba, kai baka faɗa ba, su waɗanda suka tsara abin sai sun faɗa haka. Ko da mu ban faɗa ba, sai sun ce duk wannan kashe-kashen da ake wa 'yan arewacin Najeriya gabaki ɗaya ana yin shi ne kawai Kiristoci ake kashewa. American za ta fake a nan, to a raba Najeriya. Ana raba Najeriya, dama an ɗauki komai, sun riga sun gama sai ta komun su a kudu, sai a bar mu a nan. A lokacin da mu kuma ba mu da waɗanda za su riƙe mana arewan, ba mu da wasu shugabanni wanda za su riƙe mana arewan. Duk wani soja wanda an tabbatar da akwai wani ɗan kishin ƙasa na arewacin Najeriya, to a wannan lokacin dama an haɗa masa an kashe shi. Kuma za a ci gaba da kashewan, za a ci gaba da yakan tasu, za a ci gaba da kai sojojin, in dai arewacin Najeriya ne. Muna gaya muku cewa ku farka, ku tsaya ku nutsu, ku tsaya ku san yadda za ku yi ku ceto yankinku. Wannan ɓangaren siyasa an je an rebace ku da ɓangaren APC, ADC, waye da waye da waye. Ku kuma nan ana nan ana ta zaizayen ku, ana so a sa ku masifar da ba za ma ku san inda APC da ADC da duk wani siyasa take tafiya ba, ba za ku ka akan ku ba. Amma kuna gani kaman ƙarya ne. To gashi nan yanzu an fara kaiwa Abuja, ana kaiwa Abuja. Duk inda aka yi ɗaya, aka yi biyu, wallahi azin Tinubu ba zai bari a ƙara na uku ba. Ba za su taɓa bari a ƙara na uku ba, sai an koma kudu. Ana mai da capital kudu kuma ka ko ba a ce ma an raba arewa ba, kawai a baki ne ba a raba ba, amma sun raba a aikace. Aikin ma kaɗai zai nuna an raba arewan. Ku da kanku ma za ku ce gwara a raba ɗin. Allah ya sa mu.